Allah ya da na aljanna kuma an shigo labarin bakin Annabi Ibrahim. Ka san shi Annabi Ibrahim shi mutum ne mai yawan son baki. Idan tuwo a gidansa aka dafa, gabar, yamma, kudu, arewa, sai ya yi tafiyan kilomita 1 yana neman bako. In bai samu bako baya cin tuwo. Ran da ya rasa bakon kuma sai ya kirawo mutum wanda ko fasiki fasiki ne, sai su ce don wata rana ya nema gabar, yamma, kudu, arewa bai samu ba, sai wani mutum ya masa sallama. Da ya masa sallama za su ci abincin, kuma kafiri ne. Sani Ibrahim ya ce, kai wannan kafiri, kai da Allah ta yi ka ban guri, kai da baka ma bauta wa Allah, ka zo ka ci tuwo na, an kana so ka musulunta. Shi kenan bakon ya tayi tafi. Sai Allah ya kuma masa da Jibrilu, ya ce Jibrilu ka gaya Ibrahim wannan mutumin da ya kora shekaransa 100 a duniya.
Allahu akbar.
Mu muka halice yana saba mana, amma ba ran da ban bashi abinci ba, yau kadai da ya zo gunsa dan me yasa zai hana? Ai mu muka halice shekara 100 da ba mu taɓa hana masa ba, mu laifin kuma mu yake yi wa, amma ba mu taɓa hana shi ba. Saboda haka ce ya kira wannan mutumin ya zo ya ci abincin nasa. Ana Ibrahim ya ƙin nemo ya dawo, ya ce ai ka kore ne ka nemi ne? Ya ce ubangiji na ne ya gaya min, ya ce yau kana saba masa ma shekara 100 bai hana ka ba, kuma laifin shi kake yi wa, bare yau kadai dan an ce ka zo a ci abinci na bai dace na maka haka ba. Allah ne ya ce in kira ka. Ya ce Allah naka ne zai ce ka kira. Ya ce to ni ma laifin da nake masa na daina, na tuba, na tuba, ka gaya Allah naka na tuba, ba zan ƙara saba masa ba, duk abin da nake yana kallo na. Ya ce to na tuba. Wannan ma ka gani dalilin wannan sai zai musulunta. To haka yake, annabi Ibrahim baya cin abinci ba mutane. Shine sai aka kawo kissarsa da labarin baki. Allah ya ce wa nabi za mu ba ku labari.
ونبيهم أين في إبراهيم.
Za mu ba ku labari ga bakin annabi Ibrahima, humul mala'ikatu isna ayra, mala'iku ne 12, aw ayratan ko mala'ika 10, aw salasatan ko uku, amma dai minhum Jibrilu dai ko ma su nawa ne Jibrilu yana ciki. To amma maganar da malaman tafsiri suka tafi a nan, to bakin nan mutum 12 ne maganar da tafi inganci, kuma Jibrilu shine shugabar wannan tafiya, kuma koma ba a nan ba, shi Jibrilu shine shugaban mala'ikun duniya da na lahira baki ɗaya.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Da akalu alaihi, yayin da wannan mala'iku Allah ya tura su kazan sai suka biya ta gurin annabi Ibrahim. Duk mala'ikan da zai sauko daga sama, to ƙofar sama ɗin yana Baitul Muqaddas. Yadda Allah ya tsara duniya a ƙasa ƙasa da aka yi duniya, tsakiyar duniya yana Maka. Dan da ana zuwa gun ziyara a Maka, in ka je gurin yanda ka san gayin kanka an aske ƙasan gurin yayi haka yayi haka ya nan inda ya zama cibiyar duniyar. Amma kan ka je cibiyar yanda ka san gayin kanka ya nan nade haka ƙasan gurin za a ga swai ya nade, Allah ya tara yi. To in kana so ka ga wannan sai ka je Maka. Eh, in ka je Maka sai ka tambaya ka ce ina ne cibiyar ƙasa ce inda Allah ya nade ƙasar. To daga an nuna ma gata nan za a ga ta lallawaye ta lallawaye ta nade. To tsakiyar duniya Maka. Abin da yasa ya zama tsakiya, wanda zai zo ziyara daga gabacin duniya kar ya wahala, wanda zai zo a yammacin duniya kar ya wahala, wanda zai zo a kudancin duniya kar ya wahala, wanda zai zo a arewacin duniya kar ya wahala. To nan ne tsakiya aka duba sai aka yi wanda kowa ya ta ya ji daɗin zuwa. Kuma ƙofar sama tsakiyar duniya daban, ƙofar sama daban. Ƙofar sama to yana daidai Ƙudus, masallacin da na Ƙudus na Baitul Muqaddas Falastin, idan an fafake maka yi da idan ka zai samu ƙarfi a nan ƙofar sama Allah ya ajiye Maka tsakiyar duniya, ƙofar sama tana Baitul Muqaddas. Shi yasa ba kwa da za a je da annabi sama, ai ba ta Maka za a je kai tsaye ba, ƙofar sai an je inda ƙofa yake. Yohi ne aka ɗauke daga Makan aka yi Baitul Muqaddas. To daga nan kuma aka seta sama, ana sama ana sama, to kuma aka je aka tadda ƙofar sama. Ƙofar sama to tana Baitul Muqaddas. Yanzu ko sallah kai daga nan, to sallan naka sai an harba ta ta je Ka'aba. Idan ta ga Ka'aba aka tattara ta aka karɓa aka ɗauka, kuma sai sallan ka ya je Kudus. Idan ya je Kudus, daga Kudus kuma za a fito da sallar taka sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ya je ƙarƙashin al'ari ya ce Allah wani yana gaida kai. Ba wai yanzu za ka yi sallah ya je gun Allah ba, ta hanyoyi ne ake tafiya da sallan naka. To shi ƙofar sama Yana Baitul Muqaddas. Mala'ikun nan fa daga sama za su sauko. Shi kuma Annabi Ibrahim yana Falasɗin. Yawwa, yana Falasɗin. Annabi Ibrahim a Falasɗin yake a zaune. To mala'ikun da suka sauko daga ƙofar sama a Falasɗin ɗin suke. Sai Allah ya ce to tunda fa kuna Falasɗin ɗin, ku je ku gaida Ibrahim mana, ba sai ku wuce ba. Yawwa, dole ta nan za su sauka. Sun sauka a Falasɗin ɗin, in ma ba a ce su gaida Ibrahim ba dai sun biyo ta gurin, sannan su fice inda za su fice. Allah ya ce to tunda Annabi Ibrahim yana kusa da ku, to ku je ku gaida shi mana. In kun gaida shi kuma sai ku fice inda dan albir, ku ce masa kaza da kaza, sai ku fice. To sai aka dohi Sunduma. Sunduma kuma yana kusa da Iraki, yana tsakanin Siriya da Maka. Nan birnin za su dosa. Kaga dole daga can kuma za a sake yin yamma, daga Baitul Muqaddas yamma za su yi. To yi ne wayannan mala'iku sai suka zo suka gana sun yi an rabi Ibrahim idza da kalu alai, suka yi gagunsa. Faqalu, suka ce assalamu alaikum. Hadha al-lafaz qala Ibrahim lima arada alaihim al-akal. Ana Ibrahim wani aya yake cewa fa ja'a bi ijlin.
فجاءت بإذن سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
فأوجس منهم.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Kaji. Daga nan suka zo, a Ibrahim mai girma baki ne wanda yana neman bako, aka ce ga bako a gida. Faja bi ijilin, sai zo da ɗan maraƙi saminin a soye. Wani ayin yana cewa hanidin, wani ayin yana cewa soyayye. To yaya hikima yake ne, yaya za a yi ɗan maraƙi sukutun a soya yi ba a yayyanka shi ba? To abin da ya sa Ƙur'ani ya ce soyawa, yadda mutanen da suke yi, sai a tona rami, a sa wuta, a sa wuta, garwayin wuta kamar dai ɗakin biredi. To idan an fito da wutan nan, to sai a yanka, a fasa kayan cikin dabban, duk iya ilahirin kayan ya fita. Bayan a gyara yi, sai a nemi abin da za a nannaɗe, a nannaɗe su kutum naman, sai a zira yi a wannan kamar wafa ne amma na rami. To idan dan in abin ya nuna ka fito da shi, kai ba za ka iya cewa gahi ba ne, ba za kuma ka iya cewa suya ba ne. Amma ga mai yana zuba, idan ka ce suya ne yayi, idan ka ce gayi ne yayi. To yi ne aka ce fa ja'a bi idilin samiyan, dan maraƙin soyayye. To wannan gayin aka yi a Hausa sunansa tanderu. To wannan irin gayin aka yi wa dan maraƙin, gaba ɗaya maraƙin su kutun ya ɗauka. Sai kawo gaban mala'iku ya je ce ga wannan ku ci. Saboda haka to a nan shari'a ya nuna idan bako ya zo gunka, mu kuma yanzu idan bako ya zo gurin mu sai mu ce da bakon, a bakon nan ka bayi ruwa ya ya. To man ce ruwa ba, ba ruwa ake nufi ba, tuwo, dan ka gane magana. A nan Ibrahim nama ma ya fara bayarwa. Duk lokacin da aka ce ka kawo bako ruwa ya ya, ba ruwa kare ya ruwa kare ba, tuwo zai zauna ne a ciki. In zan samu ne ka kawo tuwo ka ajiye, sai ka kawo ruwan ka ajiye, dan kar tuwon ya zama ya shaƙe. Idan girmamawa kake so, to tuwon ya zama da nama. In ka kawo bako tuwo da nama, ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai kawo ya ba su, faƙar rabahu, ya kusantar musu, ya ce ku ci mana. Faƙala ala ala takulu, yanzu a yaba kwa ci ba, ku ci mana. To su mala'iku ruhaniyi ne, shi kuma nama jawari ne. Ba dama ruhani ya yi amfani da jawari. In sun miƙa hannun haka, yadda suka miƙa haka za su janye, yadda suka miƙa haka za su janye. Naman baya saduwa da bakinsu. Fa aujasa minhum kifa.
فأوجس منهم خيفة.
Daga nan sai ji jikinsu ya fara tsima. Suka mala'iku da ma Allah ya san ƙalu, suka ce
قالوا لا تخف.
A suka ce kada ka ji tsoro.
وبشروه بغلام عليم.
Wata ayin ya ce
وبشروه بغلام عليم.
Yake cewa suka ce inna yawa inna muhliku ahli hadhihi
إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Suka ce to mu mun zo maka ne, basharna bi isyaqa wa min wara isyaqa.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Kaji suka ce mun zo baka albihir. Wata ayar basharna bi isyaqa, zaka samu da isyaqa, wa min wara isyaqa yaquba, bayan isyaqa za baka yaquba. Amma annabi Isma'ilu Ya riga Annabi Ishaqa da shekara 12.
Allahu akbar.
Eh, sai da aka haifa Annabi Ismailu da ya biyu ake wannan magana yanzu a nan. Suka ce bayan Ishaƙan ma kana da jiga Yaquba. To daga nan matarsa tana nan fa basharat na farahikat na
فريكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Yawwa. Matar da aka gaya mata haka, sai matar ta ce yanzu ana alidu wa haza ba ali qala ana alidu wa
قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Inna hadha
إن هذا لشيء عجيب.
Ta ce atajabina.
قالوا أتعجبين من أمر الله؟
Rahmatullah.
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Innahu
إنه حميد مجيد.
Sai ta yi dariya ta ce yanzu a he yanzu a ba mu da alhali na tsufa, ga mijina ma ya tsufa, wannan ku ce a mana wannan hali a ba mu abin mamaki. Suka ce a ta jabi na min amrillah, yanzu a yake ya alaji ga umarnin Ubangiji, rahmatullahi wa barakatuhu, rahmat Allah.
وبركاته عليكم أهل البيت.
Ai rahmar Ubangiji ne da albarkoki ya ku wayannan gida Allah yau ya sauke muku. Inna huwa
إنه حميد مجيد.
To suka gaya masa haka, bayan sun gama tattaunawa da hi kuma suka yi masa albihir ga irin ɗan da za a bayi. To sai mu koma cikin wannan ayar da muke kai a yanzu.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Kuma Annabi Ibrahim ya ce inna minkum wajiduna, ni ba daga cikin ku wajiluna muna tsoron ku, kaihuna muna tsoron ku. To abin da Annabi Ibrahim ya faɗa yake nufi da wannan ma'ana kurin ba mu san ku ba, amma annaba ba sa tsoron kowa sai Allah, ya tsoron Allah kaɗai suke. Me fasaran ni ina jin tsoron ku? A ba mu san ku bane kurin. Wayannan mutane ba mu san ku ba, rahoto kuka zo ko muna shakku daga lamarin ku, shikenan shine fasaran wannan wajiluna ana qalu.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qalu suka ce a kar ka ji tsoron mu, ai mu mutane ne sanannu. La ta la takaf inna rasulu rabbika, mu manzanni ne na ubangijinka. Nubayyiruka, Allah ne zai ce mu baka albihir bi gulamin da yaro alimi mai yawan ilimi, zi ilimin kasira mai yawan ilimi da yawa. Huwa Isiyaqu, yana annabi Isiyaqu, shi yasa annabi Yaquba, saboda Hausa suka ce kyan da ya gaji ubansa. Kaga yi annabi Ishaqa, ta yaya za a gane annabi Ishaqan yana da ilimi mai yawa? Daga ɗansa mana. Eh, la tadkhulu min babin wahid.
لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله.
Illa Illa hajatan.
إلا حاجة في نفس يعقوب كرها.
Innahu
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kaji Allah ya ce wa innahu, sai da aka haraba tauqidi. Kaga annabi Yaquba lazu ilimin mai yawan ilimi ne hima ga me aka ce lima allamna. Allah ya ce wannan ilimin mu muka sanar da shi tun da ya baro wato Falasɗin ya je Kan'ana, ba mu san annabi Yaquba yana da malami ba, duk ilimin Allah ne ya tattara ya bashi.
Allahu akbar.
Lima allamnahu, amma walakin aksaran nasi la ya'lamuna. Yau mutane ba gane cewa ilhaman da Allah yake jefa bayan Allah, duk ilimin nan ilhama ne Allah ya cusa masa. To yi ma annabi Ishaqa mai ilimi ne, annabi Yaquba mai ilimi ne, sannan kuma annabi Yusufa shi ma mai ilimi ne. A nan ne ma Allah ya ce wa fawqa kullu zi ilimi.
وفوق كل ذي علم عليم.
Ba daga nan bane, daga can ne za mu je yi ma annabi Isiya, annabi Yusuf a ɗauki ilimin nasa dan ya cewa kazalika kidna.
كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Duk wani mai ilimi, wannan dabaran da annabi Yusufa ya yi, to ilimin dai na babansa annabi Yaquba shi ma shi ya gada. Eh, aka ce kazalika kidna li Yusuf, wani hikima ce Allah ya ce na ilimi muka cusa wa annabi Yusuf.
Allahu akbar.
Daga baya da baya Allah ya gama magana ya ce wa kullu, duk iliminka wani yana gaba da kai. Anan wanda yake nufi duk ilimin mutumin da yake wannan duniyan, annabi Yusuf ya fi su, saboda ya yi hikima ta ɓangaren hikima ya kama ɗan uwansa Ba tare da sun gane cewa Yusufan ne ba, ba tare da ba su gane cewa ɗan uwan bai yi laifi ba, amma zahiri bai yi laifi ba, kuma baɗini bai yi laifi ba. Dan so da ɗan uwan nasa ya yi laifi, da cewa za a yi ƙalu ayatu wal iru innakum la sadiquna, sai aka ce ma za ta buge
قالوا ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
wani man ja Ba a ce wani man sadaka ba fa, saboda ilimi. Wani man ja bihi himlu ba'ir, aka ce duk wanda ya zo mana da kayan, ba a ce duk wanda ya yi sata ba, duk wanda ya zo da kayan. To an kana jin wannan hikimomin, to ilimi ne. Annabi Yusufa kuwa ka auna ka ga tun daga ran da ya bar Misira, ya bar Kan'ana ya je Misira, yau ya zauna ya karatu ba lokaci, yau yana kurkuku, yau yana nan, amma sai da Allah ya ba ilimin da duk duniya a zamanin ba irinsa, saboda ilimin da ya na kakansa Annabi Ishaqa shi yake biye da shi. Lokacin da kuma aka zo aka zauna, duk Yahudun duniya a yau, duk ba Yahudiya na duniya, to zuriyan Annabi Yaquba ne. Shi yasa kaga suna da ilimi, sun samu ne ta ɓangaren kakansu Annabi Isa. Shi yasa Yahuda su suke kera jirgin sama, suna kaza suna kaza, duk wani abu da kaga sun yi a kin bi ne, amma suna da ilimi akai. Duk ilimin duniya kuma yanzu su suke da rigamar ilimin. Ta ina suka samu? Ta kakansu Annabi Ishaq. To shine Allah ya ce wannan dan lazu ilimin, ɗa ne mai yawan ilimi za mu baka. To Allah mun gode ma, ko aka ce za a baka ɗa mai ilimi, zi ilimin kasirin huwa Ishaq, kama zakara bi Hudu, kamar yadda ya zo daga cikin suratul Hudu ma haka aka faɗa.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون؟
Sai Annabi Ibrahim ya ce a bashartumuni, yanzu a yi kwa mun albir bil waladi da samun ɗa, ala an masaniyar kibar, kuma alhali ga girma ya shafe ni, hali ai ma'a masahu iyaya, tare da kuma ga nan tsufa ya shafe. Fabi ma fabi ayyu shay'in, da wani abu ne tubashiru ni za kun bushara? Isbamu ne na ta'ajib. Qalu
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Qalu, sai suka ce da yin bashar naka, wannan albir da muke baka bilaki da gaskiya ne, bisidiki da gaskiya, fala takun, kada ka kasance min alkanidina, daga cikin masu fidda rai daga rahamar Ubangiji. Eh, kar ka fidda rai kurin, wannan abu da muka gaya ma gaskiya ne.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Kaji dama malami ne ya fi su. Eh, har Jibrilin ma da suka ce kar ka zama daga cikin masu fidda rai, ya ce a waye zai fidda rai da rahaman Ubangiji dan ba bace ce? Yanzu yi mala'ikun yake wa'azi. Annabin Allah dama ka ce masa kar ya fidda rai da rahamar Ubangiji? Ƴaƴan nasa ma haka suka faɗa. Annabi Yaquba ma ya ce fa tahassasu min Yusuf wa
فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Mutumin da zai fidda rai daga rahamar Ubangiji ai sai dai kafiri. To mu ma al'umman annaba haka Allah ya mana, ya ce qul ya ibadiyal ladina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Ba so mutum ya fidda rai. Shine sai suka gaya masa haka, ya ce a qala man la yakan, ai ba wanda zai fidda rai. Bi ka karanta da isran nu'ara ya kanidu wa fata, ko ka ce ya kanadu min rahmatin rabbihi, daga rahmar ubangijinsa, illa raluna, sai dai raluna alkafiruna, sune kafirai, sune wanda za su fidda rai daga rahamar ubangiji, shine kafiri. Kuma wannan ayar da za ta fassara ta tana can sama. Shi kafiri ka san ya fidda rai ai. Wa minhum man yaqulu
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني.
Wa minhum man yaqulu rabbana atina.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Kaga Yahudi ne suka faɗi haka. Wa minhum, daga cikin Yahuda suka ce minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya, Allah ka ba mu anan duniya, ma lahu bil akhirati, mu ba mu sa rai da lahira ba. Su waye suka faɗi wannan? Yahudu. Yasa aka ce gairil magarubi alaihim wa ladalina, Yahudu ne. Yahudawan wanda ba su imani ba, to su ne ralina. Shi ma ne Ibrahim ya ce illa raluna. To kaga magana ya koma ga Yahudu. Yahudun nan dai zuriya ne daga zuriyan Annabi Ibrahim, tunda na ɗan ‘'ya'yansa Isiyaka, Annabi Isiyaka ya haifi Yaquba, Annabi Yaquba a zuriyarsa aka samu Yahudu. To wayannan Su ne wanda dama Allah ya faɗa yake cewa annabi Ibrahim dama ya faɗa ya ce ya Ubangiji Allah na roƙe ka ina so na zama shugaba. Wa min zuriyati qala sai Allah ya ce da
قال ومن ذريتي.
Qala la yanalu.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Ya ce eh zuriyar naka za zama shugaba amma akwai Yahudawa fa a ciki wanda suka mutu. Halakaku wannan halakakun banda su alƙawarin da muka yi to wayannan maganan da ake na wa'yancan ne wanda suke halakakun na can baya. To duk wanda Allah ya ɓadda yi to ba zai sa rai da rahamar Ubangiji ba. Daga nan da suka gama wannan tattaunawa da mala'iku sai suka ce da hin
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
Bayan an masa albir kuma ya amsa albir ɗin da aka yi masa kuma ya san albir ɗin daga Allah ne sai ce to fa ma kada ba ku me sha'anin Awal mursaluna ya koya nan manzanni na Allah.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu daga nan suka ce ai inna ursilna mu Allah ne aiko mu ila qaumin mujrimina ga mutanen da suke mujrimai sune kafirai qaumu ludin mutanen annabi ludu li ahlakahum ba da banza ba domin ma halakar da su.
إلا آل لوط.
Amma idan mun ji halakarwan illa ala luda banda alolun ludu abinda ali yake nufi a nan su ne duk wanda suka bi annabi ludu suka yi imani da annabi ludu to wannan banda su. Amma kaga matarka iyalanka ne ko? To amma kaga alan ludin ce amma banda ita. To a he duk wanda ko iyalanka ne wanda bai bi Allah ba ai ba ahalanka ba ne. Wanda ya bi Allah shi ne ahalanka. Dan annabi Nuhu ya gaya wa Allah ya ce ya Ubangiji alƙawarinka gaskiya ne, gayi za ka halakar da ɗana wannan ɗan nawa Allah ahalina ne. Allah ya ce ba ahalinka ba ne tunda bai bi ka ba ko? Ya ce ya
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Innahu amal
إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kaga ya ce ɗana ahalina ne. Allah ya ce ba ahalinka ba ne saboda aikin da ɗan naka yayi ba irin naka aikin ba ne saboda haka mun yi alƙawari za mu halaka da ito. Nan ma da aka ce illa ala luda to baka sani a ciki akwai matar annabi ludu. Wannan matar wa'ila yar wuta ce, matar annabi nuhu wa'ila yar wuta ce. Dama Allah ya ware su. To illa ala ludu inna lam
إنا لمنجوهم أجمعين.
Mu in ji Allah ya ce da munaju za mu daidaita da su ajmai na tauƙidi ne li imanin saboda sun yi imani da Allah.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Illa imra'atuhu sai dai matar shi annabi ludu kaddarna ha Allah ya ce mun kaddara inna ita lamina al-gabirina tana daga cikin wanzazzu ai albaqi na bil azabi tana daga cikin wanda za ta wanzu cikin azaba likubur ya saboda dalilin kafircewanta.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Falan ma yayin da ja ala luda wancan ayar da ba wannan ba annabi Ibrahim din yayi jayayya da su yace yanzu a he ko a halakar da alƙaryan da akwai mumini 40? Suka ce a'a babu mumini 40. Yace yanzu a he ko a halakar da alƙaryan da akwai muminai 10? Suka ce a babu mumini 10. Yanzu a he ko a halakar da alƙaryan da akwai mumini ɗaya? Suka ce babu mumini ɗaya. Ya ce to ai annabi Nuhu yana annabi Lutu yana garin. Suka ce qalu na a'lamu.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce ka ƙyale wannan magana mu muka san wanda yake garin kurum tunda Allah ne aiko mu ka daina jayayya da mu bar mu mu je mu isar da aikin Allah. Daga nan ya ƙyale hanyarsa suka tafi. A wancan tafsirin wani kaunin an taddahi ne a gona yana noma haka muka gaya muku ko? Annabi Lutu yana noma a gona da ya ga sai ga baki 12. Wani kaunin yana gida amma maganan yana gonan shi yafi dacewa. Yana gona wayannan baki yanzu sun ɗunguma sun je gunsa. Suna zuwa gurin annabi Lutu suka gaisa da su suka ce ya suka ce baki ne. Baki ne eh daga ina? Ya ce baki ne Allah ya aiko mu dai za mu zo dai gunka ziyara ma kawo. Sai Allah ya kira Jibrilu ya gaya masa ya ce Jibrilu eh kar ku halakar da mutanen alƙaryan nan. Ku tabbatar suna da shaida. Kun samu shaida uku a wurin annabi Lutu na cewa lalle sun saba mana kuma suna da mummunan aiki. Bayan annabi Lutu ya ba ku shaidu uku, ku tabbatar su mutanen da kansu ku samu shaidu uku a gunsu. Idan mutanen kuka riƙe shaida uku na lalle fasikai ne, Annabi Ludu ya ba ku shaidu uku. Allah ya ce ni kuma na shaida, ko kuma kun shaida. Mutane nawa kenan? Ga shaidan mutanen garin, ga shaidan annabi Ludu nawa?
Biyu.
Ga shaidan Allah, ga shaidan mala'iku. To yasa zina ba a kama mutum sai shaidan sun zama huɗu. Ya wannan shaidu hudun dole sai da su za a kama, dan magana ce ta luwaɗi, da luwaɗin da zina ta hukuncin su kusan ɗaya ne. Kuma shaidu hudun fa kowanne shaida ɗaya ya zama ya samu shaida huɗu a tare da shi. To aka tsara musu haka. Shikenan da suka zo gona suka same shi, za su je ce to amma fa mutanen garin nan namu fa suna da mummunan aƙida, don sharrin al'umma ne a doron ƙasa. Sai Jibril ya kalli sauran mala'ikun, shikenan ana ɗaya kenan. Ya ce za su tafi kuma ya ce bayan wannan kuma al'umman nan na garin nan namu fa sharrin halitta ne a bayan ƙasa. Jibril ya ce muna biyu. Sai Jibril ya ce me kace? Ya ce mutane na su ne mafi sharrin halitta a doron ƙasa. Ya ce to abin da muke buƙata mun samu, mu tafi gurin. Kaga nan a take sun samu shaidu uku. Shi kenan annabi Lutu ya zo, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, an zo garin. Malam da suka gansu sai su gina da ido, wannan yau wannan su gina da ido, wannan ya kuza yi wa luwaɗi, wannan yana wannan su gina da ido. Shi kenan Jibril ya kalla, sai mutum ya ce haka, ka gansu su mun samu. Jibril ya ce to muna ɗaya, abin da ake faɗa yanzu a gun mutanen garin mun samu shaida ɗaya. Shi kenan daga nan kuma kawun ka ce wani abu, kowa ba wando dama tsirara, kowa riƙe zakaransa, aka zo suka sa su Jibril gaba. Me ake nufi luwaɗi? Suka ce muna biyu. Annabi Lutu ya ce ku yi haƙuri mana, aura muku ‘ya'yana mata. Suka ce ba mu yarda ba, ba mun hana ka ka sauke baki a garin nan ba. Jibril ya ce muna shaida na uku. Jibril ya ce to da abin da muke buƙata yanzu mun gama samu, sai dai zartar da umarnin Allah. To ja mu je.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Yayin da mala'ikan suka je gunsa, qala lahum, sai annabi Lutu ya ce da su innakum ku qaumun munkaruna, mutane ne la a'rifakum, wanda ban san ku ba. Wai ba munkaruna na haka ba, a'a mutane ne wanda ban san ku ba. Abin da ya faɗa. To amma malaman tafsiri sun ce to ai annabi Lutu annabi ne, ya san Jibrilu. Ya ce bai san su ba, ya ce i a sufan mutane suka zo masa, wancan ko wahayi ne ko a mafarki ko ilhama zai zo masa, amma yanzu Laraba ne kurin suka ga sun zo gunsa. Duk da ya ce bai sani ba, duk da ya san Jibrilun, kuma tun da ya gani a cikin wasu tawaga zai iya cewa bai sani ba, amma wai dai dama can ya san Jibrilu. Sai suka ce da hin
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu suka ce bal bari magananka ji naka mun zo maka ne bima kanu da abin da maka mutanenka sun kasance fi daga cikin sa yamtaru suna kokuntawa, yashkuna suna shakku wa wal azaba da zuwan azaba, yanzu da azaba maka zo. Mutum ya ji tsoron Allah. Ni abin da nake mamaki, ka duba lamari na Allah da suka ce mun zo munka da azaba, mutanen ka kalle su ba komai a jiki, amma fa suna tare da bala'i, ba wani bindiga ba, ba wani takobi, mutane 12 da suturinsu. Me muka zo ya azaba muka kawo. A he wani mutumin shi ma ɗan masifan ne ko tun ba haka ba, ina masifa to ina azaba take? Da za ka gansu da wani kayan aiki ko da igwa ko da wani abu, amma da yake fadawa ne na Allah ba komai, kuma a nan komai yake. In ka leƙa ba wani bindiga ko wani mai za a gani a gunsu ba, amma fa su ne su ka kalle su kurin bala'in ne tsura an tanade ta. In ka ce ina makami babu, ina takobi babu, amma ka ce mun zo ma da azaba kurin. Mutum ya ce an zo maka da azaba. To mulkin nan na duniya ma in jin daɗin duniyan yayi yawa haka ne, jin daɗin duniyan ma haka ne yayi. Duk abin da ka gani na duniya yi ne kwaikwayon lahira. Yanzu kuna zaune a nan, idan shugaban ƙasar sojojin Nijeriya ya zo to ka kalle shi kur.
In ya zo nan shi kenan, shi ɗin ka kalle shi ne azaba. Ba in ya zo shi babban da aka ba wannan shi ne shugaban sojojin Nijeriya baki ɗaya, shi kenan shi ne azaba kurin. Ɗan kwal uba. Eh, waya ce kurin za ta yi aiki. Daga ya ce a ɗauko igwa 50 a dohi guri kaza ba da wuta, magana ce ta baki amma ta zama azaba. Eh, to haka wayannan suke yi kenan, suka ce mun zo da azaba. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To sai mu ji.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Kuma Suka ce wa ate naka, mun zo maka bilaki da gaskiya, wa ina la sadiquna, mu din abin gaskatawa ne, mu mun zo da gaskiya kuma mu abin gaskatawa ne. Kun bai magana ko? Bil haqqi jari ne da majaruri, mun zo da gaskiya mu kuma abin gaskatawa ne. Fi kauli na cikin faɗan da duk zamu ma, to tunda sun ma wannan magana mun zo da gaskiya, to duk azaba sunansa gaskiya. Bari ku ji inda zai zo muku da gaskiya. Waja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
To bil haqqi, kaga duba wannan da wancan rubutun duk ɗaya ne. Waja'a sakaratul maut bil haqq zalika.
ذلك ما كنت منه تحيد.
Kaji waja'a sakaratul maut bil haqq, mutuwa ba bala'i ba ne, masifa ce. To sai Allah ya kawo ta da irin wannan tsarin, yace bil haqqi. To tun da kace bil haqqin nan da suka faɗa, to da mutuwa suka zo, dan za a yi kisan kai. Wa inna lasadiquna, abin da ya za su gaya masa haka kurin nan gaba yarda da maganar su, duk abin da aka gaya maka yarda, karka ce da hanzari.
فاسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Fasri bi ahlika, ka fita da iyalanka kai tafiyan dare da su, bi ahlika bi kidin da wani yanki mina laili na dare, wata ba adbarahum, ka tafi a bayan su, amshi kalmar ta ba a bayan su. Kuma daga nan sai ku dan samfur ɗin tafiya. Duk wanda zai yi tafiya da dare, in malami ne zai tafiya da dare da almajiransa, ka sa su a gaba, kai kana baya. Yawwa, in tafiya ta dare ce, sa su a gaba, kai kana baya. Idan kuma gun tsoro za a dosa da rana, kai kana gaba, su suna baya. In gun tsoron aka tunkara, to kai kana gaba, su suna baya. Amma tafiyar dare ne, inda yaranka ƙanana ne, ko da almajiranku, ko da waye ne, ko da iyalanka, tafiyar dare ne, ka ce ku wuce gaba, kai kana bayan su. Sai kaga hankalin su ya fi kwanciya. Dama bayan ake tsoro, to bayan kai ne. Sai a koya annabi Lutu yadda zai, aka ce to zaka fita da su, amma yadda zaka fita, wata bi a dabarahum, ka ce duk su fice gaba, kai kana bayan su. Su suna gaba, kai kana bayan su, da haka za ku yi tafiya. Tafiya ma koyawa annabi Lutu. Sai sannan suka kawo masa doka, suka ce wala ya tafi nan kuma wa hada, kar wani waiga liyan la yara azimi ma yanzu biyun, dan idan mutum ya waiga ya ga abin da zai sauka gare su, to ƙarshensa bai yi ma azaban zai same shi.
وامروا حيث تؤمرون.
Kuma kar ku tafi wani guri, wa muru, ku shuɗe, haisu tu umaru na inda aka mako barni shine Siriya. Ku bar wannan gu inda kuke zaune na birnin Sunduma, to kuma ku dohi birnin Siriya. Nan ne dama matattaran annabawa, ku dohi Siriya. Lokacin da za su je gaba da Siriyan, annabi Ibrahim a nan gurin yake.
وقرينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qara'ina, Allah ya ce muka yi wahayi ilai zuwa gare shi zalikal amru na wannan lamari, wa huwa anna dabira haula'i, muka ce kaga bayan wa'annan mutane makadun abin yankewa ne, musbi yana daidai asuba. To me ake nufi da dabira? Dabira din wai ba bayan wannan ba, a'a, idan an riga kamar mutane ne manya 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 duk an kai su, kuma an kai zuriya, to wannan zuriyan ne kurin dabira qaumi din da ake nufi. Yadda za ku bi ganewa, kamar ice ne a nan da 'ya'ya, ka je ka ɗau itace, itacen ka tone ta ƙasa, ka jijjige, ka jefar, inda rehen ya yi amfani. To haka aka yi wa kafiran birnin Sunduma. Mai dai luwaɗi a wannan yankin gaba ɗaya, da wanda yake luwaɗin, da matan masu luwaɗin, da yaran masu luwaɗin, da wanda ba su fara ba, duk an ɗaga an kifar. To iri dai babu, sai dai kuma wani zai tsira ya tsira, amma irin masu wannan aikin duk an tada su a doron duniya.
Kuma sai ka tambaya ka ce, to ya Ubangiji, muna da tambaya, me dalilin wannan yaran da ƙanana a ciki? Akwai yara ƙanana ko? Yaran su ba sa luwaɗin, amma an gama har da su an kifar. Sai ka sake tambaya kuma ka ce, me laifin matan tunda mazan ne suke luwaɗin? Sai ya ce babu wani abu, kurin zama da madaukin kanwa ke ja farin kai, kurin laifin wayancan din ya samu ma ba dan sai na Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi
A kan mutum ɗaya zai kifar da duniya, kurin laifi ɗayan ne ya shafi na mutum 1000. Kurin haka za a yi dama, haka ya za annabi ya ce a kiyaye fitina, duk mai tada ita Allah ya tsine mata. To haka abin yake, mutum ɗaya tada fitina sai mutum 1000 su mutu. Yi mana, yanzu ku duba bana shekaru ɗaya biyu da ya faru da fitina ya tayi, mutane nawa suka mutu? Baka ji ba, baka gani ba da aka mutu. To yi ba haka abin yake. To saboda haka duk wanda zai tada fitina, ku taru ku hana yi. In ya ƙi a dalilin mutum ɗaya ba, mutum 1000 za su mutu. To yi ne Allah ya ce shi ne muka yanke, muka cizge su tun daga asali, muka yanke bayan su, daidai asuba za mu tada irin su a doron duniya. Shine anna tauƙidi ne dabira haula'i, zuriya na wa'annan mutane makaɗu, za mu yanke zuriyar gaba ɗaya su zama ba su haihuwa, ba su haihuwa, mai haihuwan babu, abin da aka haifan babu. Wani lokacin musu ne da asuba zai zama wa'annan mutanen a duniya dai ba irinsu. Kaji lamarin Allah, daga asuba yayi, yanzu lokacin da ake magana mutanen suna harkokin su suke, amma Jibril ya ce daga asuba yayi, to da wayannan mutane irin su ma a duniya zai zama babu shi. Eh, lokaci kurin ake jira. Kuma da aka faɗa ga su ban sani ba, kowa yana ta harkokinsa. Yara, wani yaron yana shan nono, wata mata tana ba da nono, wani ya je kasuwa, wani ya je ina, amma an gama magana da asuba zuriyar su ma a doron ƙasa ya ƙare, da mai haihuwan da wanda aka haifa, shi kenan an gama magana sai mu je.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Bayan an gama wannan magana fa tukun mutanen suka zo da niyyar luwaɗi, an gama ma zartar da komai. Waje ahlul madinati, mutanen birnin Sunduma suka zo, wa hum qawmu Ludin, sune mutanen annabi Ludu, kama akbaru, kama yadda aka ba mu labaro annabi, aka ba su labari annabi baitu Ludin muradin, a ɗakin annabi Ludu a gidansa akwai samari shagida, shine muradun, yaro samari wanda ba su fice ɗan shekara 18, 19 ba. To ɗan luwaɗi ba abin da yake so kamar irin wannan yaron. To yi yasa yanzu in mutum da niyyar sha'awa ya zo a tarukar kamesi, da niyyar sha'awa ka taɓa yaro ɗan shekara 18 ko 19, ka shafi jikinsa haka, wallahi ya fi mutum ya yi zina da uwarsa sau 70. To ku kiyaye kanku, yaro ɗan ƙarami shagira wanda bai fara fidda gayi ba, ɗan bulbul, da niyyar luwaɗin ka taɓa yi, gwara mutum ya zina da uwarsa sau 70. Kuma yin zina da uwa sau ɗaya ya fi mutum ya yi zina da bazawara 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 sau 70. Yin zina da bazawara ya fi mutum ya yi zina da budurwa sau 70. Kai, wani ruwaya ma 70,000 yake kawa wancan littafin. Yin zina da budurwa sau ɗaya, da za a tara bazawara 70, bai kai na budurwa ɗaya zunubi ba. To amma duk wannan taɓa yaro da niyyar luwaɗi ya fi duka har uwar. To saboda haka jama'a, ku kiyaye kan duk mai yin luwaɗi fa, abin da ya zo mana cikin littafi, in dai mutum luwaɗi ne aikinsa, yau ɗan luwaɗi ya mutu, ku je bayan awa ɗaya ku tona kabarin, baya nan. Duk ɗan luwaɗi baya awa ɗaya a kabari. Allah zai aiko wani mala'ika kamar helicopter, yana zuwa zai ɗauke yi, kafin minti 2 ku ya je an tadda ƙasan bakwai ƙarƙashin ƙasa, an haɗa yi da wa'annan 'yan birnin Sunduma. Ɗan luwaɗi in dai ɗan karkara ne ya ɗauka tayin kiyama nan zai tayi, yana tayi a cikin wayancan zai tashi, saboda ba sai an ma ware shi an sha wahala ba. Dama duk wanda ya tayi a cikin wayannan an san ɗan luwaɗi ne. To saboda haka jama'a, in mutum zai yi yayi, in mutum zai bari ya bari. Amma duk ɗan luwaɗi maganar marahama ma bai taso ba. Kana mutuwa awa ɗaya yayi wa an ji an kwatsa ka da wa'yancan masu luwaɗin gaskiyar. Mutum ya taya kabari, maimakon ya gani a cikin tawaga 'yan garinsu, wala sai dai gani ya tayi cikin mutanen Sunduma, ko ba kai saka bar cikin ba, su kuma iya kwandem ɗin mutanen iba za a yi kurin a jefa su a jahannama. To kaji yanzu an tsiri cewa wai in baka yi luwaɗi ba, ba za ka yi kuɗi ba, in baka yi luwaɗi ba kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi mulki ba. Yi kenan ai, in dai dan wannan mulkin duniya ma ke yi, za a gamu da Allah.
Duk mutumin da ya ga wannan layi, na farko ba zai iya gama da duniya lafiya ba, na biyu kuwa duk abin da baka so na tsiyansa ya tadda kai, na uku kuma ka ji tsoron gamonka da Allah. To ba alkhairi wanda zai iya yi, wanda zai bari ya bari. Ga dai an gaya muku ya aka yi gaba kaɗan.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Mutanen birnin Sunduma suka zo daga suka ga wayannan baƙi, ya zabihiruna, suna jin daɗi, suna murna, hali ne ɗama'an bibi lilba, wai suna tsammanin za su yi luwaɗi da wayannan mala'iku.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تبدعون.
Sai Annabi Ludu ya ce, ƙale Ludu, Annabi Ludu yake cewa wata ayar da ba wannan ba, yake cewa nawawu ila rukunin shadid na.
نواوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Wata ayar yake cewa a laysa minkum rajulun.
أليس منكم رجل رشيد؟
Da suka zo da gudu radadadada za su fada mala'ikun nan. Annabi Ludu ya haka ya tare, ya ce jama'a, wa za mu samu ne ni da yi mutu da wayannan mutanen?
الله أكبر.
A laysa minkum rajulun rashid, yanzu a yi jama'a ba wani mutum dattijo a cikin ku wanda zai hana samarin nan? Sai mun yi kaza. Yanzu a yi ba dattijo ɗaya a cikin ku wanda zai ce yaran nan kar su fada bakin nan nawa? Sai ce ya wulai banatiya, wayannan yayana ne mata, in kuna so zan aura muku, ku je ku yi abin da za ku yi da su. Daga nan suka ce mun san yayan na matan naka, ai ba su ya kawo mu ba. Sai kwalla ya fara zuba idanun Annabi Ludu. Jibril ya kalle ya haka ya ce ya Ludu, inna rasulu rabbika lam yasilu ilayka, ai ba za su iya zuwa gumu ba, zo ka zauna. A wancan aya kenan.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
A wancan aya suka ce ai mun sani, ka san ƴaƴan naka mata mu ba ruwan mu da su, wayan naka la ta'lamu ma nuridu, kai ma ka san ba ƴa mace muke neman, luwaɗi muka zo yi, kuma abin da muke so da kai ka ba mu sarari mu biya bukatun mu. To yi Jibril ya kira ya ce to kai haƙuri lu, zo ka zauna. To a wannan aya ko me ake faɗa?
واتقوا الله ولا تخزون.
Wata kula ya ce ku ji tsoron Allah ba, wala tukuzuni, baki mutum 12 na yi, yanzu a yi za ku taɓa da ni, kada ku kunyatar da ni. Bi kasadikum iyawun bi bilil fahishati bihim, da nufin ku da za ku yi wannan aiki mummuna da su.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Sai suka kawo masa maganar yanci a nan kuma. Kalu suka ce awalam na haka ba mun hana ka saukan baki ba, ai ba kai kake da yancin garin ba, mun gaya ma kar ka sauke baki ka sauke, ai mun kafa ma dokan kar bako ya zo gidanka. Awalam na hana ba mun hana ka ba ne anil alamin an irabatin, ka daina karɓan bakoncin bakon ya zo gunka.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Da abin ya gagara ya ce to na yi kuskure, ƙa'ula ya banatiya, wayannan ‘ya'yana ne mace ku, in kuntum fa'ilina, in dai za ku aure su, ma turiduna min qara'i shawati fatazawwajuhunna, in shawa ne da me ku aure su ku biya bukatan ku, ga ‘ya'yana da Allah. Qala ta'ala.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Amurka kitabun nabi sal ana cikin wancan an bar maganan Annabi Ludu, yanzu an komo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Wancan ayar ita ta ce har ƙarhe daga yin wannan kuma shikenan. Daga nan Annabi Ludu Jibril ya ce lan yusulu ilai,
لن يصلوا إليك.
ba za su sadu da mu ba. Inna
فاسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Innahum
إنه مصيبها ما أصابهم.
inna maw'iduhum A laysa
إن موعدهم الصبح. أليس الصبح بقريب؟
Kaji wancan ayar haka aka ce to shikenan, aka ce wayannan ƙyale su ba za su zo gunmu ba. Da Jibril ya faɗa haka ya koma ya zauna, malam bakin da suka yi wu, Jibril ya zuba musu ido, sai kowa jikinsa kar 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 kar, ba su ce komai ba. Kurin jikinsa sai ba su tsigan jikinsa ya ta mala'ikan za ka yi wa luwaɗi da kyau. Shikenan sai suka tsaya. Daga nan ana nan magarba ya dare, sai mala'ikan suka fara gana, su ba magana suke yi mala'iku, kyam suke a zaune. Aka yi magarba sai aka ce to Allah ya ce mu gaya maka fasari bi alika bi kiɗi min al-layli, in dare kaman ƙarfe 12 dare zuwa 1 shikenan ka kama hanya ka tafi. Wala ya tafi minkum ahada, kar wani ya juya ya kalle mu, innahu musibuhu ma asaba, eh illa imrata, amma matar ka karka tashe ta.
Innahu musibuwa, bala'in da aka yi tanadi ga 'yan garin nan musibuwa zai same ta. Kuma alƙawarin ma da muka yi, inna mau'iduhum subuh, alƙawarin mu daidai asuba Allah ya ci za mu halakar da su. Sai annabi Ludin ya ce yanzu sai asuba, na ɗauka yanzu. Ya ce alaysa subuh
أليس الصبح بقريب؟
Asubar ma ba kusa bace, a yanzu ba kusa ce a gun Allah, asubar ma nawa take? To gaba kaɗan daga can kuma.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Mamrudin mahiya Sanan da lokacin yayi, mutanen garin kuma sun kwanta, ga daidai lokacin daɗin barci wajen ƙarfe 4 na asuba. Shi gana aka kewaye birnin gaba ɗaya, mala'iku 12 nan suka kewaye, daga nan suka juye suka zama siffarsu ta mala'ika. A daidai lokacin annabi Ludu kuma ya an ɗaure masa ƙasar, ya taka ya bar ƙasar. Daga nan Jibril ya ce to kowa ya saki fuka-fukinsa. Ƙasar fa ba ɗanyen ƙasa ba ne bare ka ce tebur, da aka saki fuka-fukin yana yanke ƙasa, ana yanke ƙasa, ana sai da aka yanke kilomita 12 gaba ƙasa. Ba an ce ruwa yana hana tono ba, to kilomita 12 aka je, in ma da ruwan an yanke, in ba ruwan ma yanka ake kun. Daga nan duk su 12 nan kowa ya ji fuka-fukinsa ya haɗe, aka kewaye ƙasar. Sai Jibril ya ce to ba aikin kuma ne, ku ƙyale ni. Ya sa kaman teburi, ya sa wasu fuka-fukinsa guda biyu haka, ya ji ya ɗauke ƙasan garin duka. Daga nan da ya haka ya ɗaga kansa sai ya kalli al'arshin Allah, ya ce Allah fa mun gama shiri, eh izinin ka muke jira. Allah ya ce to na ma izini waje Allah ali.
وجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Da aka ce an matsa izini da ya mak ɗin nan haka, kamar dai yadda ka san helicopter ya tayi a ƙasa, mak ɗin nan babu, Jibril ya ɗauke duka. Kamun mutanen su garin su farga, yadda ka san silin ɗin nan da hannuna haka mutanen garin suka je sama. Shi kai mutum sama gunsa wai ba wani abu ne yake wahala ba, kibta ido ya yawa ya ci kilomita 500,000. Eh, kilomita 500,000 za a ci tukun a tadda sama. Babu tuntuni babu ya cinye. Jibril ya yi haka, sai mutanen garin, sai mala'ikan da yake sama sai ya leko haka. In ya leko zai ji kukure kure. Ah, mala'iku su ce yawa muke jin kukan kaza a nan duniya ce gaba ɗaya ta taho. Eh, jakin garin ya yi kuka, mala'iku suna ji. Daga nan da ya kai Allah ya ce ya Ubangiji to izinin ka muke jira. Sai Allah ya ce juya garin, amma kar ka bari ƙasa ƙwaya ɗaya ya kauce daga inda ka ɗauko. Shine sabila ya kai juya. Yana juyawar da juyawar da makawar ba duk ɗaya ne. Daga juyawar babu an sa su a wannan ramin. Ya sa kurin da ya kawo ba ɗauke ba. Har yau idan ka bar Siriya ka zo gurin za ga kilomita 40 gabar, 40 yamma, 40 kudu, 40 arewa, ko ciyawa baya idan wannan ƙasar da aka ciro ba ta san ciyawa ba. Duk mai zuwa Siriya in ya zo ga hanyar nan yanzu Qur'ani ne ga mai ya ce ku je Siriya mana ga ta nan gurin ba za ta yi ciyawa ba har ta yi kiyama. Eh, ka ji dalili daga to ya kake cewa
منضود مسومة عند ربك.
Kuma wani ɗan ma ya kawo mana.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La'amurka na rantse da rayuwanka ya Rasulullah. Allah Qur'ani bai taɓa rantsuwa da rayuwan kowa ba sai da rayuwan Annabi Muhammad. To anan ne kuma in izala suka yi asara. Imana mutumin da baya girmama annabi, Allah da ya halice zai ce na rantse da rayuwarka. Mun ce Allah ya mana dan annabi kana mamaki, yi Allah ma ya rantse da rayuwarsa. In rayuwar ba amfani me yasa aka rantse? Kudu ba ku gani rayuwarsa ba. In Allah ya ce na rantse da kai annabi Muhammadu, ba ma haka ba, na rantse da rayuwarka in ji Allah. Saboda amfanin yadda darajar Allah yake, yadda darajar annabi yake a gurin Allah. Ku duba Qur'ani kaf, Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar Jibrilu ko Mika'ilu ko Israfilu ko Azra'ilu ba. Annabawa 124,000, Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani annabi ba sai annabi Muhammad. Kuma an gaya musu ba sa son annabi sai su dinga musu. Amma zan nuna muku aya ɗaya tal nan ba ka son annabi ba, baka yi saka yi ƙarya ba. Yanzu ka tashi ka je makarantar masallacin maraya, duk masallacin sun ka je akwai abin da ake ratayawa in kai sallama ga addu'o'i nan. Haka ne ko kursiyu kaza kaza, sai ka ce don Allah imam zo mana.
Wannan addu'o'i nake so na masallaci ka cire ka kama. In ya kama zai ka ce da me da me ake kaza kaza, ka ce duk Allah a ciki akwai salatin annabi. Duk bala'i ni nake gaya muku, duba ba salatin annabi. To shine daga yau in ka je kurin ka je ka duba duk masallacinsa sai sun rataya ƙato kursiyu ɗaya, fatiha ɗaya bayan sallah, subhanallahi 10, tasbihi 10, hailala 10, duk goma goma suna nan suna jira. Ka ce wai duk Allah akwai salatin annabi? Ba ruwanka, ka ce su ɗauko ma in akwai salatin annabi, ka ce kuna son annabi. Duk bala'i ba salatin annabi, babu shi. To kuma me za ka gaya Allah? Allah in ka ce ba ka son abu, ai sai ya kunyatar da kai. Sai dai yau da na faɗa a ji a canja buguwa abu goma mai salata annabi, in dai wannan bugun ne duk babu. To yanzu duk wayannan addu'o'in aikin banza ne ba salata annabi, Allah ba zai karɓa ba. Da kursiwun da kulhuwan da balage an faɗa, kowane irin aiki ne da kai, ka yi ta sallan, ka yi ta azumin, ba salatin annabi Allah baya so. To me amfanin rati yayi? Wanda bai sani zai ga yana sallah yana duba an ce za a karanci kaza, kursiyu kaza, kai kake duba, mu ba ma duba ba. Yi mana to ai ba san annabi. Da a ciki da farko ma abin da za ku dora in ma ibrahimiya ne, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, shi ma nakun ku dora mana. To duk wannan wurin da suka bar ba salatin annabi. To saboda haka ina nuna muku rayuwa din wannan inda za a gamu da hadarin rayuwa wannan ce kadai. Duk kwane-kwanenka, duk bin layin da za ka bi, billahi lazi ka je lahira aka same ka baka san annabi Muhammadu, duk duniyar danginka ne sai ka shiga wuta. Kuma duk yadda kuke da Allah da duk yadda ka saba Allah, an same ka da san annabi Muhammadu, sai dai wahala za ka ce ƙarshe sai ka shiga aljanna. Allah ba wanda yake dubawa sai annabi Muhammadu. Saboda haka muna nuna muku wannan kin annabin Allah baya duba ayyukanku. To ba zai yoyi ba, an ce abin da ya za na faɗa ko sai a ce ai ma mutum ne kaman kai, in kaman kai ne kai na ka rantse da rayuwarka, wannan ayar kaɗai ta yi ku. In mutum ya mutu ya ce anai mutum ne kaman kai, ka ce dakata, Allah dai ka san ya halicci annabi Muhammadu, eh to Allah ya rantse da rayuwarsa. Ina so a duk Qur'ani izu 60 nuna min inda ya rantse da rayuwar wani annabi, mu ga daidai din ne, ba ma mutum ba, da rayuwar wani annabi a nuna mana. Zai ce babu. To zai ka ce to a bar mutane, ka nuna mana a ina ya rantse da rayuwar wani mala'ika, babu. To tun da daidai ne, kai kuma ina ka rantse da rayuwarka? A to bai kenan ba, kai din ina ka rantse da taka rayuwar? Babu. To annabi sallallahu alaihi wasallam darajar nan da Allah ya bayi, in ka ba annabi daraja kai kai daraja, in baka bayi ba daraja ka ne kullun ta rasu. To saboda haka jama'a ku girmama annabi Muhammadu, duk abin da ake ba girmama annabi Muhammadu, wallahi wannan abin aikin banza ne. Kuma duk takardar da a ciki babu yi wa annabi salati, da yi da takardar tsire daidai suke. Kurin abin da annabi yake dubawa salatinsa. Shi yasa a Qur'ani Allah ya masa jinjina, yace ni na ba da gaida da za a gaida annabi, Allah bai yarda ya ce ku gaida shi ba, ba haka Allah ya faɗa ba. Ya ce bari fara gaida shi, Allah ya ce ya Rasulullah yana gaisuwa. Allah ya ce akwai wanda suka fi ku daraja, mala'iku ku zo ku gaida shi, suka ce ya Rasulullah muna gaisuwa. Sai Allah ya ce ina wanda suka yi imani da abin da nake gaya musu mumune, ga mu nan, to ku gaida shi. Abin da Allah ya tsara ke, Allah ne ya fara gaisuwan, mala'iku suka gaida annabi, sannan kuma mumune suka gaida annabi. Sai Allah ya tsaya ce wanda ya yarda da ni ya gaida shi. Kuma yanzu ko ba komai jama'a, duk da ma ba wannan fagen maka ya gaba, yanzu duk Allah duk annabi ku yi nazari, Allah yi ya yi halitta, ya ce zai gaida annabi fa, kai yanzu ba ka da tunani? Ba ku da tunani yanzu a taƙaice a bar komai. Kaga sarkin Kano a wannan zamanin ya je yana sujada yana gaida ɗansa, ko ba a ce ma sarki ba ne ba akwai wani abu. Kai yanzu ina ka dosa kai? Ba ka je gaida shi ba, to ya sunkuya ya gaida ɗansa. Misali ma kaddara yanzu a yau sai an ce ma yaron nan wani ne za ka bi, to ana nuna ma ne duk fadan ba irinsa, kuma wannan gaisuwar ita ta nuna. To Allah fa ya ce bari ya gaida annabi, maimakon in ma annabi aka ce an bayi izini ya zo ya gaida Allah, ai ya isa annabi daraja. Yau an bai wa annabi izini ya zo ya gaida Allah, Allah ne ya ce zo ka gaida ni, to wace daraja ake so?
Amma Allah ya ce ya Rasulullahi, ba kai za ka gaida ni ba, ni da na halicce ka zan zo na gaishe.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Allah ya zo ya gaida annabi, sannan mala'iku Allah ya ce su gaida annabi suka gayar. Mumunai ku gaida annabi ko gayar. Wai abin da ake nuna muku ba gaisuwan ake nufi ba fa. Tunda an Allah ya gaida yi, to kurin abin da ake nuna muku ba sama da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaisuwar ta nuna cewa ku girmama yi, gaisuwar girmamawa take hukuntawa. Kai kuma kana cewa kowa da hi da kowa daidai ne, kana cewa kar a girmama yi, Allah ya damu da kai. Ka yi laifi a gun Allah tunda ya gaida annabi. Me yake nufi? Mu girmama annabi Muhammad. Kai kace ba za ka girmama ba, to rigiman ka na kai da Allah ne.
Allahu akbar.
To kuma rai rabo yake ja wannan. Duk mutumin da a lahira bai je da san annabi lahira ba, wallahi ya halaka. Saboda haka duk abin da kuke yi, in za ku yi akan ilimi ku yi, in ba za ku yi akan ilimi ba, duk wanda zai kama addinin da za a rage ma a rage wa annabi Muhammad daraja, to ina gaya ma ya bata. In ka bi kai ma ka bata. La'amruka jayi mu ji.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
A wannan ayar da za mu yi bayani darajar da take cikin ayan, Allah ne kadai ya sani.
Allahu akbar.
Labarin annabi Ludu ake yi, amma Allah ya yanke labarin ya kawo maganan annabi Muhammad ya cusa a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hikima na farko, alƙur'anin annabi aka sauke ba, kuma Allah yake bai a cikin alƙur'anin da aka sauke annabi Muhammadu. Yanzu labarin gaibu muka shiga. Ina labarin gaibu? Wannan abin da aka yi na annabi Ludu ba yau bane, labarin ake ba annabi Muhammadu. Ko da Yahudawa sun gani a Taura, to labarin yana gun annabi. Bayan ana bayi labarin gaibu, kuma Allah ya bai ya rantse da rayuwarsa. Bayan ya rantse da rayuwarsa, an yanke wancan labarin, an komo an sa labarin annabi domin shi ne gaba da wancan labari. Duk wannan hikimomin yana ƙarƙashin wannan aya kadai. To kuna ganewa ko? To Allah ya gane da mu. Yace innahum su labi sakaratim, suna cikin magagin su, ya mahuna, sun zama kafin zuci, ya taraddaduna, suna kai kawo.
فأخذهم الصيحة مشرقين.
Fa kaza kuma sai hatar Jibrilu da asuba ya Jibrilu yayi wannan ya ɗauka ya buga musu sai hatar sai daga tsawa mushrikina wakatu shuru, daidai lokacin da rana zai fito.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Faja Allah aliya, muka sanya saman garin karrawun, matabbacin garin, sabila, ta koma ƙasa, bi an raba ha Jibrilu ila samai. Kun gani, sauran mala'ikun masu taya aiki ne, Jibrilu ne kadai ya daga birnin. Wa askada, ya sarar da ita makabulatan a juye ilal ardi, zuwa ƙasa. Wa amdarna
وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Sai aka dafa musu tsakon kwani a wutar jahannam. Wannan tsakuwan da aka dafa kuma, kowane tsakuwa ɗaya an rubuta sunan wanda tsakuwan zai yi wa azaba, dan wane jikan wane. In tsakuwan ya zo ya ratsa kilomita 12, sai ya ji ya tadda mutum a ƙarƙashin ƙasa, ya ƙula kan, ya ƙula duburan, ba inda zai ɗeba wannan tsakuwan, kuma sai ya ji ya gamu da wutar jahannama zai tsaya. Duk ƙasa abunsa shi wannan ƙasan abun wannan tsakuwar, bari mun kwatance kamar ƙarfe ne, ka ɗora yi a wuta ya yi jajir, ka riƙe buhun santola ka ɗora yi a kai ka gani. To haka yake ɓula ƙasa, bala'in zafin kurin tsul tsul tsul, sai da ya je ƙasan bakwai, ba inda zai tsaye da yi, sai ya je ya haɗu da jahannama. To kaji dalili yadda aka yi musu. Bayan hakan ma da an musu tsawa sun mutu, bayan tsawon an ɗaga garin an kifar, ba a bar su ba, sannan aka dafa tsakuwa jahannama, aka zo aka ɓula kansu, sai da Allah ya haka ya tsaya. To ku ji tsoron kamun ubangiji.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Inna fi zalikal mazkuri, wancan bayanin da muka ambato, la ayata, wannan aya ce dalalata mai shirwa ala wahdaniyatu lahi lil mutawassimina lin nazirina, ga mai gani, al mutabirina, ga mai lura. Duk mutumin da zai lura, in dai yana da niyan ya daina luwadi, to wannan ya ishe shi aya.
وإنها لبسبيل مقيم.
Mutanen da na annabi Ludu ba ɓoye ba ne. Wa inna qura'u alqaryan annabi, mutanen annabi Ludu, labi sabilin muqim, yana na akan tabarki wanda yake tsayayye, dariqu Quraishin ila Sham. Duk ba Quraishin da zai je Siriya, to akan hanya zai tadda inda aka yi mutanen birnin Sunduma. Lam tatadaras Gurin bai ruguje ba har yau. Ka je gurin sai ka ga fili ya kai girman kamar stadium kamar guda 1000 na stadium na ball. Fili sannan za a ga wannan ƙasar ma ba ƙasar duniya ba ce. Abin da ya fara fito da irin wannan ƙasar, ƙasar baya ciyawa. Daga ganin ƙwayan ma kasan ba na ƙasar nan kusa ba ne. Duk wanda zai je Siriya, ka zo gurin ga fili sal, baya itace, baya ciyawa, baya komai. An ciro wani irin ƙasa, ga kuma iya yankin yadda ka san shatowa aka yi an yanke. Allah ya ce mun bari, ba za mu ce gurin ya canza ba, yana nan har tayin kiyama. In aikin ka ne ga abin da aka yi da wayancan, kai ma kuma ba duk abin da za ka yi to ba dan alfarman annabi yadda aka yi masa za yi. Gurin yana nan, gurin iya birnin Sunduwan ba zai guje ba har tayin kiyama. Duk wanda yake yawo a Siriya sai ya je ganin yana bicewa Siriya, in dai a mota za ka tafi, to za a ce ga gun da aka halakar da mutanen Sunduma, sai idan ka ya gane maka. Inda
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wannan dai aya ce ta lura lil mu'minina, duk wanda ya imani da Allah ya ƙara jin tsoron Ubangiji.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Mun shiga, mun fita daga mutanen Annabi Ludu, za a shiga mutanen Annabi Shu'aibu, to kuma ɗaya da rabi.